أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Alhaji Adamu, ine maka sannu da zuwa. Haka Malam Rabi'u Faransa, kai ma ine ma sannu da zuwa. Haka kuma Adamu Himma, kai ma ine ma sannu da zuwa, da fatan Allah ya sanya albarka cikin wannan lokaci da muke ciki, wannan rana mai albarka ta Juma'a. Da Allah ‘yan uwa, duk wanda ya yi ƙoƙarin hawa ya taya ni sharing, da Allah ka taya ni sharing don mai tarayya cikin lada. Ƙila wannan wa'azin ya kasance sanadiyar barin wani ga tafiyar bid'a ya fahimci sunna. Ƙila wani an ɗora shi akan shirka bai sani ba, amma ƙila in kai sharing saƙon ya isan masa, ƙila ya fahimci gaskiya ya bar hanyar da yake kai. Ke yasa yi ƙoƙari da Allah kai sharing, kai ma dan ka sami ladan wanda ya aiki. Addalu ala alkhairi ka fa'ilihi, dan ka samu babban lada. La'an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Za ka yi ƙoƙari ɗan uwa. Malam Rabi'u Haruna, ine ma fatan alkhairi. Da Allah ku sharing yan uwa. Wato 'yan ɗariƙa, ina jin na gaya muku ƙa'ida amma har yanzu kuna saɓa ta. Amma na fahimci abin da ya ɗauke ku zuwa ga saɓa wannan ƙa'idar. Amma na sa muku ƙa'ida kuna saɓa ta. Wannan ƙa'ida ita ce, na yi bayani, duk wanda yake da na cewa cikin karatuna, cikin abin da na faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cikin abin da na faɗi, da Allah ka zo lokacin da nake live, ka zo lokacin da nake tsakiyar wannan karatu. Idan ƙarya na yi, shewunka bai faɗi ba, ka zo ka tonan asiri a gaban al'umma. Idan ba daidai na fassara ba, ka zo ka gyara kowa ya ji a gaban al'umma. Ba daidai ba ne sai na zo na yi karatu na sa nomba sannan ku ringa kira na ta gefe. Waɗansu sai su ba sa da su nuna mun su ba 'yan ɗariƙa ba ne, sai mutum ya ɓullo min ta ai ya kamata kaza kaza. Akwai wanda ya kira na ɗazu, ni ɗalibin shari'a ne, da haka na fi ƙarfin kai mun wayo, kai mun basaja. Ka zo min ta wata hanya, dalalatul alfaz naka za su nuna min kai waye. Wani sai ya zo ta fuskar ai a haɗa kai, bai kamata a ringa zagin juna ba. In na tutsiye mutum na ce ya nuna inda ne zagi, sai ka ji kuma mutum ya ce shi bai ga inda ne zagi ba. To wa'yansu sun fara kirana, ina ganin in ba kulle wannan ɗin nan ne ba haka jama'a za su yi ta kira. Wallahi ni wa'yansu na rasa. Yanzu nan da zan gama in buɗe layin waya, da wuya mutum ya kira, da wuya ya kira. Amma sai kaga ko Ku yi haƙuri da Allah. Sai kaga mutum ya yi kirana. Akwai wanda ya kirana ya haɗa ni da wani jahili. Wani na jin yana da alamar taɓin ƙwaƙwalwa. Wai da ni da wani ya yi kiran wani, na ce to ni ka yi kirana, ni ba na zagin kowa, ba na cin mutunci ni. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, ina so saboda in ba haka ba sai jama'a su katse mana. Sai jama'a su katse mana. Shi yasa da Allah abin da nake so, da Allah ka fito kowaye kai nan a gaban al'umma. Ni ba wai dole sai na tsira ni ne da gaskiya ba, a'a, zo ka fito na fito a bayyana wa al'umma gaskiya. Amma ka laɓe sai na gama karatuna na tashi wai ka ringa kira na ta gefe. Kana tsoron kai a ji muryarka ne a nan? Kana tsoron a ji jahilcin da za ka yi ne a gaban al'umma? Nan dai sai dai ku zo ku zage ni ta kwamen. Bayan kuma kila kun gama zagi na ku ringa kira na ku nemin yan murya ta ƙasa. Ba na zagin kowa ni. Littafi ne na buɗe na karanta, in ƙarya nake zo gani ga ka, sai a auna. In Shehu Tijjani bai faɗi ba sai a auna. In ya faɗi yana da dalilin faɗi sai mu auna. Shi yasa dai a gurguje ku bari zan ƙara maimaita wannan wajen, bonus ne, kuma na faɗi zan ƙara maimaitawa. Wa'annan da kaga suna raina annabawa, kaga mutum yana cin mutuncin annabi cikin annabawa, ko yana kai hari wa janibin manzan Allah, wallahi shehunan ɗariƙa ne suka sa shi a wannan hanyar. Sun sani ko ba su sani ba, sun sani ko ba su sani ba, ƙarya suke, su ne suka sa su a wannan hanyar. Kuma ku yi haƙuri da Allah, kamar yadda na ce, duk wanda kaga ya zo ya ci mutuncin wani annabi cikin annabawa, ko ya yi wannan ƙazaman kalmomi wa janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sunan wani shehu ko kishin wani shehu, su Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim su ne suka ɗora shi a wannan hanyar wallahi. Saboda sun ƙirƙiro waɗansu fada'il sun ba wa kansu don su girmama kansu. Shehu Ibrahim in ya tashi sai ringa koɗa Shehu Tijjani, ya koɗa shi, ya koɗa shi, ya koɗa shi. A tara jahilai a ta gaya musu matsayin Shehu Tijjani, ba matsayin manzan Allah ba fa. In ka sun faɗi wani matsayi na manzan Allah, wallahi so suke ka fara yadda cewa manzan Allah yana da wannan matsayin. In ka yadda yana da shi, to sannan sai su gefe su ce ai shehu ma yana da shi, walihi ne. Ai ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. In kaga suna tayar da jijiyoyin wuya cewa abu kaza matsayin manzan Allah ne, wallahi ƙarya suke yi, so suke ka yadda na manzan Allah ne, sai a ce ai walihi shi ma zai iya yi. To za ka ga shewunan karan kansu su ne suke koɗa kansu, su ƙirƙiro abu su manna wa kansu, su ce Allah ne ya ba su, su ta koɗa kansu, a tara jahilai a ringa gaya musu. To sai ka ga ƙwaƙwalwar jahili ta tashi banda girma da matsayi da daraja na Shehu Tijjani ba abin da yake gani, banda kima da matsayi da fifiko da ɗaukaka na Shehu Ibrahim, jahili ba abin da ke cikin ƙwaƙwalwarsa. Sai shaiɗan ya fara masa tasawurat, sai ya duba sai ga a Shehu Tijjanin nan fa ya kamata a haɗa shi da annabi fa, saboda yana da matsayi kaza, yana da matsayi kaza. Sai shaiɗan ya ringa yi masa tasawurat, sai ga Shehu Ibrahim ɗin nan fa Ya kamata a ce yana da matsayin annabawa fa kaza, saboda matsayin da aka yi ta bashi. Ko shi shehun ya ta koɗa kansa, sai kaga wannan ya kamata fa a haɗa shi da Allah, saboda abin na Allah an bashi. Daga nan sai kaga jahili yana raina Allah akan Shehu, saboda Shehu shi ya bawa kansa falalar ƙarya, shi ya ta koɗa kansa. Ka duba abin da Shehu Ibrahim ke cewa, ya ce fahal absarat ainaka misli sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. Yace idanuwarka ta taɓa ganin irina, kwatankwaci na, ni Shehu Ibrahim, suluki na da jazabata da kwararar ilmai, da kwararar ilmai, idanuwarka ta taɓa gani? Dan Allah bayan Allah ba ƙanƙan da kai suke yi ba. Ka duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya yi masa rahama. Ibn al-Qayyim ke faɗi, in aka zo aka yabi Ibn Taymiyyah, sai ka ji yana cewa wallahi har yanzu ban musulunta musulunci kyakkyawa ba, har yanzu ina jaddada musulunci na ne. Ibn Taymiyyah yakan yawaita karanta wa'insu abiyat, anal mukaddi wa ibn al-mukaddi hakaza kana abi wa jaddi. Ce ni ba kowa ba ne, kuma babana ba kowa ba ne, hakan ma kakana ba kowa ba ne. To wayannan su ne bayin Allah na ƙwarai. Amma kaga mutum ya zauna yana koɗa kansa, hal absarat aynaka misli sa'iran, idanuwarka ta taɓa ganin irina kwatankwaci na. Kaga ya ƙirƙiro wani abu ya ce Allah ya bashi. Saƙaniyar latifu na hawa kankan warrabu a tsani maƙama kunkun, wai Allah ya bashi matsayin kun fa yakunu. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Wai bawan Allah kenan, waliyi mai koda kansa. To daga sanda ya koda kansa, ɗalibansa suka zo suka koda shi, ya bawa kansa wa'insu siffofi na Allah, ya ba wa kansa matsayi na annabawa. Aka tara jahilai ana gaya musu, sai ƙwaƙwalwar jahili ta cika da ganin girman Shehu, da ganin darajar Shehu, da ganin ƙimar Shehu. Jahili ba shi da birki, sai ga kai shehun nan fa ya kamata fa ya fi Allah fa, shehun nan ya kamata ya yi daidai da annabi fa. To dan Allah in aka zo aka ce wa ya ɗora jahili akan wannan, har sai ka tsaya gurin ba da amsa ba kana doubting. Shewunan ne suka ɗora shi akai, shewunan ne. Duk taɓargazar da kaga ana yi, wallahi sai Allah ya tambaye su. Su ne suka ƙirƙiro, suka ɗora wa kansu, suka ɗora malamansu a kai, suka ringa koɗa malamansu. Ana tara jahilai ba aya ba hadisi, sai a ce Allah ne ya bashi. Shi yasa to wannan in kana so ka san waɗanda suka koya raina annabawa da Allah, shewunan ɗariƙa ne. Zan ba da misali, zan ba da misali. Shehu Ibrahim gashi cikin Tambihul Azkiya zai faɗi abin da Shehu Tijjani yake da shi na matsayi a aljanna kaji zai faɗi. Kuma a aƙida ahli sunna, a ƙa'ida, babu wani waliyi da ya fi wani annabi, babu shi. Kai a aƙida ahli sunna wal jama'a, kamar yadda Abu Ja'far at-Tahawi ya faɗi a cikin al-aqidatu tahawiyya, annabi guda ɗaya ya fi dukkanin waliyai. Annabi guda ɗaya ya fi dukkanin waliyai. Wannan shine aqida ahli sunna wal jama'a. Amma da Allah tsaya in karanto ma ka ji aqidar su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim.
Su a wajensu akwai waliyan da suka fi annabawa. Matsayi matsayi na annabawa sai an haɗa 40 sannan zai kai matsayin Shehu Tijjani guda ɗaya a cikin aljanna. Dan Allah wannan ba raina annabawa ba ne, dan Allah. Dan Allah wannan ba sukar annabawa ba ne, dan Allah. Dan Allah wannan ba sawa a ce annabawa ba su kai waliye ba ne, dan Allah. To in wani jahili ya zo ya soki wani annabi akan wannan shehun, har sai ka tsaya dautin in an ce waye koya masa, sai ka tsaya kana tunani, ai shewunan ne. Tsaya kuma in nuna ma cikin aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, wallahi haka yake, annabi guda ɗaya ya fi dukkanin waliyai, ya fi dukkanin waliyai, annabi guda ɗaya. Tsaya in nuna muku cikin al'aqidatu tahawiyya ku gani, haka Abu Ja'far at-Tahawi al-Warraq ya faɗi. Shi yasa mu ba aqidan mu bace, aqida ce ta 'yan biɗa. Haka shi yasa zaka ga suna ƙirƙiro wa'ansu salloli, sai wani ƙato ya ci ya ƙoshi ya sha miyar kuka, sai ya zo kawai ya ce ai ga wata sallah raka'a 100, qul huwallahu 1000, kana da ladan annabawa. Kai ka isa ka samu ladan annabawa? Saboda kun raina annabawan. Kana da ladan annabawa 70,000, kai ka isa ka samu ladan annabawa 70,000? Kai awa. Kuma wai waɗanda ma suka isar da risala saboda rainin hankali. To yanzu dan Allah in wani ya zo ya soki annabi, har sai an tsaya binciken su waye suka koya masa raina annabawan? To shewunan ne suka koya. Tsaya in nuna muku ku gani sarai. Wannan ba haka yake ba. Mu a aƙidanmu ba ma fifita wani walihi akan wani annabi. Annabi guda ɗaya ya fi dukkanin waliyai, haka yake aƙida Ahlus sunna wal jama'a. Gashi nan kuma zan nuna muku za ku gani, gashi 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 gashi. Wannan a cikin al'aqidatu tahawiyya ne, gashi al'aqidatu tahawiyya. Abu Ja'far yake cewa wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i wa naqulu nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya'i. Yace wala nufaddilu ahadan, ba ma fifita wani ɗaya kowaye mai shi, min al-awliya'i daga cikin waliyai, ba ma fifita shi ala ahadin akan wani guda min al'anbiya'i daga cikin annabawa alayhimus salatu wassalamu. Ba ma cewa ga wani waliyi ya fi wani daga cikin annabawa, ba ma faɗi mu ahli sunna. Yace wa naqulu, muna ma cewa nabiyun wahidun, annabi guda ɗaya shi kaɗai, afdalu min jami'il awliya, ya fi dukkanin waliyai kakaf, annabi guda ɗaya. Wannan shine aqida ta ahli sunna, annabi guda ɗaya ya fi dukkanin waliyai ka tattara su, saboda ba matsayin su ɗaya ba. Haka kuma ahli sunna suke faɗi. Ba kuna karanta al-aqidatu tahawiyya ba? Mataninta ne, ai kun yarda da ita. To gashi aqida ahli sunna, shi yasa muke ce muku ƴan bid'a, saboda ba akan aqida ahli sunna kuke ba, wani abu kuke sawa cikin aqida ahli sunna. Gashi ahli sunna ba sa fifita wani walihi kan wani annabi. Ahli sunna ma suna cewa annabi guda ɗaya ya fi dukkanin waliyai kakaf ɗinsu, annabi ɗaya. To kaga wannan shine aqida ta ahli sunna ko al-aqidatu tahawiyya, kun gani ko? To tsaya ku ga mu je kuma gurin su Shehu Ibrahim. Tsaya mu je gurin su Shehu Ibrahim. Kaga Tambihul Azkiya ko?
Kun ga Shehu Ibrahim ga hotonsa ko kun gani ko? To tsaya mu je mu gani shi kuma. Zai yi bayani dangane da matsayin Shehu Tijjani, za mu ji. Zai yi bayani dangane da matsayi na Shehu Tijjani. Tsaya mu ji yanda zai ce. Malam ya ce wai na ɗaga littafin sosai, ga littafin nan gashi, Tambihul Azkiya na Shehu Ibrahim ne. To tsaya ka gani cikin littafin inda yake faɗi. Shi yasa wallahi wayannan ko wallahi duk cin mutuncin annabawa da ake, su ne suka ɗora su a kai, su suka koyar. Wallahi su ne suka koyar, wallahi su ne suka koyar, su ne suka koyar da al'umma, su ne suka koyar da al'umma. Gashi daga nan ka duba wannan shafin, shafi na 23, ga abin da Shehu Ibrahim ke faɗi. Ya ce Shehu Tijjani ya faɗi, gashi. Wa minha anni sami'tuhu yaqulu radiyallahu anhu qala li sallallahu alaihi wasallama laka fil jannati 40 maqaman min maqamatil anbiya. Yace daga ciki na ji shi yana cewa shi wa Shehu Tijjani ya ce qala li sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah ya ce masa laka fil jannati, laka ya tabbata gare ka, kana da shi a cikin aljanna me 40 maqaman, maƙami ɗaiɗai har 40, min maqamatil anbiya, daga cikin maƙamai na annabawa kai guda 40 kake da shi. Wai manzon Allah shi ya gaya Shehu Tijjani haka, wai fa laka fil jannati 40 maqaman min maqamatil anbiya'i, kai Shehu Tijjani kana da matsayi na annabawa 40 a cikin aljanna. To yanzu tsaya mu je ka gani. Ya ƙara maimaitawa a dai cikin littafin a gaba, ya ƙara maimaita wannan maganar. Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijjani ne ya faɗi cikin dai wannan littafin na Tambihul Azkiya. Gashi Tambihul Azkiya, in ka ƙara duba cikin shafi na 28 gashi yana magana abin da Shehu Tijjani yake cewa. Kaga inda ya ce wa huwa alladhi qala radiyallahu anhu idza kana an-nasu fil mawqifi yunadi munadin fi ahli al-mawqif yawm al-qiyamati hadha imamukum alladhi kana madadukum min nasha'ati al-alami ila al-ana. To ba nan ne mahallin shahid ba, amma mu fara daga nan. Gashi nan Shehu Ibrahim cikin Tambihul Azkiya, Tambihul Azkiya, shafi na 28, ya ce wa huwa alladhi qala radiyallahu anhu, shine dai wanda ya ce shi wa Shehu Tijjanin wai manzon Allah ne ya gaya masa shi ma, wai idza kana nasu fil mawqifi, idan mutane suka kasance a matsaya ta farfajiyar ranar alkiyama, yunadi munadin, mai kira zai yi kira yayi shela, fi ahlil mawqifi, cikin wa'annan ma'abota tsayuwan nan, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, sai ya nuna Shehu Tijjani ya ce haza imamukum, wannan shine shugabanku, shine jagoranku, shine limaminku, allazi kana madadukum, wanda madadinsa ya wanda madadinku ya kasance daga gare shi tun yaushe, min nash'atil alami, tun daga faruwar duniya, tun daga faruwar halitta kakaf, ilal ana zuwa yanzu, duk daga Shehu Tijjani ake samu. Kai yayi gaba ya ce gashi wa huwa alladhi qala, shi dai Shehu Tijjanin inji Shehu Ibrahim shine ya ce A atanin lahu, Allah ya bani, in ji Shehu Tijjani, fil jannati, cikin aljanna. Mai Allah ya bashi? Maqama 40 nabiyan, matsayi na annabi 40, matsayi na annabi 40. Gashi Shehu Ibrahim ya faɗi, Shehu Tijjani ya ce Allah ya bashi matsayin annabawa 40 cikin Tambihul Azkiya, shafi na 28. Gashi wa huwa alladhi qala, shine dai wanda ya ce shi Shehu Tijjani, a atani Allahu fil jannati maqama 40 nabiyan, wai Allah ya bani a cikin aljanna matsayi guda 40 na annabawa. Dan girman zatin Allah, ba raina annabawa ba ne wannan. Dan Allah, a ce Shehu Tijjani kana da matsayin annabawa 40, in wani jahili daga cikin mabiyanka ya ce kafi annabi, har sai an tsaya binciken waye ɗora shi a hanya. Shehu Ibrahim ya tabbatar cewa Shehu Tijjani shi ya faɗi yana da matsayi na annabawa 40. Dan Allah, in wani ya ce zai taka wuyan kaza a Kano, dan Allah har sai an tsaya binciken suwaye suka sa shi ya raina manzon Allah. Dan Allah, gashi a cikin littafi Shehu Ibrahim ka tabbatar cewa Shehu Tijjani ya ce yana da matsayin annabawa 40 cikin aljanna. Wai Allah ne ya bashi. Ina aya? Babu. Ina hadisi? Babu. Wa ya faɗi? Kitabun ra'asi molan kato. Wallahi ba mu yadda ba, kuma raina annabawan Allah ne wannan. Wa huwa alladhi qala, shine dai wanda ya ce shiwa Shehu Tijjanin ya ce a'tanillahu, Allah ya bani, fil jannati, a cikin aljanna, me? Maqama 40 nabiyan, matsayi na annabi 40, matsayi na annabi 40. Ba fa na guda biyu ba fa, ba na biyar ba, ba fa guda 10 ba annabawan fa, ba guda 20 ba fa, ba 30 ba, guda 40 annabawa. Annabawa 40 fa. Dan Allah babu rena annabawa a nan. Shehu Ibrahim ne fa ke faɗin wannan. In wani jahili ya zo ya ce Shehu Tijjani kafi annabi, har sai an tsaya binciken wanda ya ɗora shi akan hanya. Shi yasa in kaga an raina annaba, su ne suka koyar, su ne suka koyar. Kai cikin Jawahirul Ma'ani ƙarra suka faɗi, suka ambaci wata daraja, suka ce da annabawa da waliyai duk ɗaya ne a wannan matsayin. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Ba za mu zagi kowa ba, amma za mu tona asirin maƙaryata. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani wanda yake rabe da hamish na Kitabun Rimah. A'a, Kitabun Rimah a ƙarshen littafin yake. Gashi Jawahirul Ma'ani, suka ambaci wani matsayi, suka ce da wali da annabi duk ɗaya suke a wannan matsayin, duk ɗaya suke. Gashi cikin juz'i na biyu, cikin juz'i na biyu, shafi na 158. Da Allah ku duba ku gani, ana magana cewa wai khalifa ƙutubi yana da tasarrufi gamamme, in ya ga dama ya ce kaza ya juya kai wani abun ma in ya tashi ta zai da izininsa ba da izinin Allah ba abin ya kasance. Gashi. To ana magana dangane da wannan matsayin, tsaya ka ji, suka ce ai da annabi da waliyi duk ɗaya ne a wannan matsayin. Kaga ya ce sun maƙala aidan, sannan Shehu Tijjani ya ce al-khalifatu, shi khalifa, law tasarruful am, yana da tasarrufi gamamme, duk inda ya ga dama ya jujjuya al'amura cikin mulkin Allah zai yi shi shi kaɗai. Wannan ba wal hakimu ba ne, wal hukumu shamilu tamu, yana kuma da hukunci gamamme, cikakken hukunci.
Fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, cikin mulkin Allah. Duk abin da ya ga dama yake yi. Walahu bi asbi zalika al-amr wan na'yu wat taqrir wat tawbih wal hamdu wal dhammu ala hasbi ma yaqtadihi muradul khalifati. Sannan yana da umarni da hani da kaza da kaza gwargwadon dai yanda shi halifan ya so yayi manufarsa, gwargwadon nufinsa. Sai aka ce sawa'an duk ɗaya ne. Kana nabiyan, ya kasance annabi ne, awwaliyan ko wali, mustahuna, duk ɗaya suke, ɗaya suke, equal suke fi hadhihi martabata, a wannan matsayi. Ɗaya ne da walihi da annabi. Dan Allah wannan ba raina annabi ba ne. Sawa'an kana nabiyan awwaliyan mustahuna fi hadhihi martabati, dan Allah babu raina annabi a cikin nan. A ce da shi da walihi duk ɗaya suke, equal suke cikin wannan daraja. Kamar yanda annabi zai jujjuya wai al'amura, wai haka walihi shi ma zai jujjuya, zai yi abin da ya ga dama cikin mulkin Allah. To farko waye ya tabbatar wa da annabin wannan da hazza kuma a haɗa shi da wani waliyi? Sai su ƙirƙiro wani abu ba Allah ne ya faɗi ba, ba manzan Allah ne ya faɗi ba, saboda kawai su raɓa wani waliyi su ce shi ma yana jujjuya al'amura, bayan Allah shi ke tasarrufin abubuwa. Kai akwai inda ma suka ce fa shi waliyin ma akwai wanda baya cewa ma da izinin Allah a wajen fa. Gashi wa kazalika qawlu Sheikh Zarruq radiyallahu anhu wa ka qawli ghairihi, inji Shehu Tijjani, kamar faɗin waninsa, yari uskuni alaihim bi izini. Kun ji ko? Wai wani daga cikin waliyai in ya tayi sai ce ya ke iska ki nutsu gare su da izini na. Kun ga da Allah fa, da izininsa ba da izinin Allah ba fa. Yari uskuni alaihim bi izini, shi ma Allah ne kenan da izininsa. Sai ce kai ma'ana zalika, ma'anar hakan, annahu khalifatun, wai shi halifa ne, istakhlafa al Allah ya halifantar da shi ala mamlakatihi, akan mulkinsa. Allah ya bashi halifantar da shi tafwidan amman, Allah ya miƙa masa al'amura duka, an yi amala fil mamlakati kullama yuridu. Kaji, wai ya aikata duk abin da ya so, shi ma fa'alun lima yuridu ne, shi ma waliyin. Allah ya ba shi kujerar, ya miƙa masa dukkanin komai, an yi amala fil mamlakati kullama yuridu, shi ma fa'alun lima yuridu ne ana. Sannan wayumallika wallahu kalimatat takwini, kunji Allah ya mallaka masa kalmar kun fa yakunu, mata qala li shay'in kun, di yayin da ya ce wa wani abu kun, kana min hinihi, take sai abin ya kasance. Kaga wannan zai kai a raina Allah. Yanzu ba da izinin Allah ake ba, da izininsa shi waliyin yake. Annabi Isa yana cewa bi izinillah, amma shi ya ce bi izini. Dan Allah in wani ya zagi Allah ba su suka sa aka zagi Allah ba a nan? In wani ya zagi annabi ko ya raina annabi ba su suka ce da waliyi da annabi gashi ɗaya suke a wannan matsayin ba? Sawa'an kana nabiyan aw waliyan mustawuna fi azil martabati. Da annabi da waliyi duk da equal suke, mustawuna ga wajen mustawuna fi hazil martabati, duk ɗaya suke a wannan matsayi. Kai ka isa ka kai matsayin annabi? Gashi a cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a, cikin al'aqidatu tahawiyya, wa naqulu nabiyyun wa'idun, annabi guda ɗaya, afdalu, yafi min jami'il awliya, yafi dukkanin waliyai. Amma kaga an ce wannan wai da annabi da wali duk ɗaya ne. Shi yasa duk wanda yake neman waɗanda suke sawa ake zagin annabawa ake raina su, wallahi shewunan nan ne. Kuma ga littafi mun nuna, Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40 cikin aljanna. Sai ku zo ku gaya mana wanda ya bashi. To wannan dole ya sa a raina annabawa. Dole ya sa a raina annabawa wannan. Wannan dole isa su raina annabawa. Saboda an nuna masu annabawan fa ba su da wani kima, an nuna ma haka. An nuna ma ai annabawan gashi ba wani abu suke da shi ba. Su shewunan sun fi su. Yanzu dan Allah in wani ya zo ya raina annabi, har sai kana neman ma sai ka tsaya ka yi tunanin wanda ya ɗora shi akan wannan hanyar. Wannan shine karatun da dai kuka yi ta kira na ta gefe. A'a, ni bana munafunci. Wallahi tsakani da Allah ko ba daidai na fassara ba, wallahi na yadda ku zo ku tonan asiri a gaban duniya, kowa ya san ban fassara daidai ba. Ku zo ku tonan asiri a gaban al'umma. Amma saboda munafunci sai ku koma baya ku ringa kira na ta waya. Wato na bari ku rusa annabawa ko na bari ku rusa manzan Allah addini ko na bari ku gurɓatawa al'umma aƙida ko ku haɗa baki da ni ta ƙarƙashin ƙasa. To ni bana wannan, zo ku ce ba daidai ba ne. Sai in zo in yi karatu na sa nan ba ku ƙi ku kira saboda munafunci a baya ku ringa kira na. Nemi ku meto aikin wani nake, Allah nake wa aiki, addinin Allah nake bayyanawa. Shi yasa ni ba a irin wannan da ni. Wallahi shewunan ne suka sa a raina annaba. Na ƙara maimaitawa, ka zo ka ce ƙarya ne. In ba haka ba waye ya ba su matsayin annabawa 40? A ina ne aka ba su matsayin in ba raina annabawa ba? Annabi 40 wasa ne? Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40. Ko a mafarki in kai wannan tunanin ai kai istighfari ma. Dan mafarkin da zai sa ka ga annabawa ma ba wa'insu kai Shehu Tijjani ma fa, kamar yadda yake cikin Ad-Durratul Kharida shari na Al-Yaqutatul Farida na Sheikh Abdul Wahid Nazifi, cewa yi ƴan ɗariƙar Tijjaniya ma suna da ladan matsayin annabawa. Wallahi haka ya ce. Wato kaga tun an ba wa Shehu Tijjanin ma to ƴan ɗariƙar sama, wallahi haka Shehu Tijjani ya ce, yu'tillahu li ashabina sawabal anbiya'i. Shehu Tijjani ya ce wai Allah zai bawa ƴan ɗariƙa nasa ladan annabawa. Sai mai tambaya ya ce ƙultu nace sawabul a'mali aw sawabul martabati. Shin ladan da Allah zai bawa ƴan ɗariƙa na annabawa ladan ayyukan annabawa ne ko ladan matsayin annabawa? Sai Shehu Tijjani ya ce sawabul a'mali wal martabati, da ladan aikin da annaba suka yi, jihadi da suka yi, suka ƙarar da rayuwarsu, suka yi ta wa'azi, suka yi yaƙi, suka yi ta kira ba dare ba rana, kamar irin su annabi Nuhu, falabisa fi ma alfa sanatin illa 50 aman, dukkan aikin nan da yayi, inni da'autu qaumi laylan wa nahara, duk abubuwan da yayi, to sai ga ɗan ɗariƙan Tijjaniya shi zai samu wannan ladan. Kuma ladan fa ba yana annabi ɗaya ba, sawabul anbiya'i, ladan annaba, ba wai fa ladan annabi ba fa, ladan annabawa. Kai kana ɗan ɗariƙa. Aka tambayi Shehu Tijjani to ladan aikin annabawan ko ladan matsayin na annabawan? Yace sawabul a'mali wal martabati, ladan matsayin annabawa da kuma ladan aikin annabawa abadan Allah. Sai suka ce musu, suka ce wa Shehu Tijjani, suka ce wa azal khairul azim, Hasala lahum bi sababil fati'i lima ughliqa aw bi ghairihi. Aka ce fasakata hunayhatan sun qala min ajlina walillahi alhamdu wala minna. Wallahi haka suka ce. Wai sai aka yi wa Shehu Tijjani tambaya, ladan da 'yan ɗariƙa za su samu na annabawa, na aikin annabawa da matsayin annabawa, wai hasala lahum bi sababil fatihi lima ughliqa aw bi ghairihi, saboda ladan salatul fati ne da suke yi. Ka san salatul fati fa, Shehu Tijjani ma ta yi da zai faɗi haƙiƙa guda ɗaya na salatul fati, to da arfai sun yi ijima'i sun haɗa akan a kashe shi. Duk abubuwan fa da ya faɗi bai ba, wallahi haka ya ce. Ya ce da zai faɗi haƙiƙa guda ɗaya na daga cikin haƙa'iq na salatul fati, ya ce da arifai sun yi ijima'i sun tattara akan a kashe shi. Duk abin fa da ya faɗi daidai yake da sauka alƙur'ani so 6, daidai yake da sauka alƙur'ani so 6,000, daidai yake da kowane tasbihi da aka yi a duniya, daidai yake da kowace addu'a da aka yi, daidai yake da kowane zikiri. Ya fi saukar da la'ilu so 70,000, ya kai kaza. Duk abin fa da ya faɗi fa. Wai bayan ya gama sai ce wai da zai faɗi haƙiƙa guda ɗaya daga cikin haƙa'iq na salatul fati, bayan duk abin fa da ya faɗi, sai ce wai ai da arifai sun yi ijima'i akan a kashe shi. Duk fa abin da ya faɗi ba na ya fi kowane salati da za ka tattara ka ƙaddara a samu al'umma fa guda 70,000, al'umma fa kamar ka ce al'ummar annabi Muhammad, al'ummar annabi Adam, al'ummar annabi kaza, al'ummar annabi kaza, a samu guda 70,000 in ji Shehu Tijjani. Wannan al'umma a cikinta kowace al'umma guda ɗaya akwai ƙabila 70,000. Ƙabila fa ƙabila, Hausa, Ibo, Yarabawa, a cikin ƙabila guda ɗaya cikin 70,000 ɗin nan sai an samu wannan cikin al'umma kai 70,000 ɗin nan, kowace al'umma ɗaya akwai ƙabila 70,000. Sa'an nan cikin wannan ƙabilar guda 70,000 da take cikin al'umma ɗaya, cikin al'umma 70,000 ɗin nan a samu mutum guda 70,000 ya rayu shekara 70,000. Wannan mutum guda ɗayan yana wani zikiri, yana wani salati ba salatul fati ba, guda guda 70,000 kullum, ya kai shekara 70,000 yana yi. Ɗaya ne shi kuma cikin ƙabila 70,000. Ita wannan ƙabilar 70,000 cikin al'umma ɗaya take daga cikin al'ummatai 70,000. Shehu Tijjani ce a tattara wannan ladan kakaf na wannan shekarun da mutum wanda ya rayu shekara 70,000 yana wani zikiri, yana wani salati ba salatul fati ba. Wallahi ya ce ma lahiqu kulluhum sawaba marratin wa'idatin min salatul fati lima ughliqa. Ai ya ce ba za su samu lada na wanda ya salatul fati guda ɗaya ba. To duk wannan da ya faɗi sai ya zo ya ce wai da zai faɗi haƙiƙa guda ɗaya daga cikin haƙa'iq na salatul fati ba, duk waɗannan fa da ya faɗi bai ba. Wai da arifai sun tattaru akan a kashe shi. To shi yasa fa aka tambaye shi, saboda wannan salatul fati ɗin yana da abubuwa da yawa da aka faɗi na ƙarya, na falalolin ƙarya da aka ƙirƙiro. Aka ce daidai yake da alƙur'ani, daidai yake da kaza, daidai. Shi yasa sai aka yi wa Shehu Tijjani tambaya, aka ce wa azal khairul azim, wannan alkhairin mai girma Shehu Tijjani hasala lahum bi sababil fatih lima ughliqa aw bi ghairihi, na cewa 'yan ɗariƙa suna da ladan annabawa na matsayi da kuma aikin annabawan sun samu ne saboda sababin salatul fati, saboda sun san yana da wannan falalar, aw bi ghairihi, ko kuma da wani salatul fati. Yanda ka san wahayi ake wa Shehu Tijjani, aka ce wai fasakata hunai hatan Sai Shehu Tijjani ɗan shuru wani lokaci, kamar wahayi ake masa a wannan lokacin. Sun maƙala, sannan ya ce min ajilina. A'a, ai kawai sun samu ladan annabawa ne na aikin annabawa da matsayin annabawa saboda mu su Shehu Tijjani, saboda mu. Walillahi alhamdu walawul minna. Dan Allah wannan ba raina annabawa ba ne a ce ɗan ɗariƙa yana da ladan annabawa, ladan aikin annabawa da matsayin annaba. Dan Allah ɗan ɗariƙa ba raina annabawa ba ne wannan. In wani ya fito ya ci mutuncin annabi, har sai ana tsammanin ko sai an yi tunani za a nuna wanda ya koya masa, ga wanda ya ɗora shi akan raina annabawan, Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, har sai ana neman waye waye ya ɗora su akai. Gashi kuma cikin wannan littafin mun karanto Shehu Ibrahim ya yi bayanin Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40 cikin aljanna. Dan Allah wannan ba raina annabawa ba ne? Kai ka isa ka samu matsayin annabawa 40 cikin aljanna? Waye kai? Gashi kuma Ahlus sunna suna faɗi. Gashi Ahlus sunna suna faɗi cewa wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i alayhi salatu wassalamu, wa naqulu nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya. Inji Abubakar, inji Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi cikin al-Aqidatu at-Tahawiyya, ya ce mu ahli sunna ba ma fifita wani mutum ɗaya daga cikin waliyi akan wani daga cikin annabawa, kowaye shi. Bar dai muna faɗi a aqidan mu nabiyun wahidun, annabi guda ɗaya, afdalu min jami'il awliya, ya fi dukkanin waliyai. Shi yasa ka san aqidar da zaka kama, kakka kama aqidar raina annabawa. Su fa wannan fa ba fa kishin annabawa fa suke ba, wallahi ƙarya suke. Suna fakewa da annabawa ne su ɗaukaka kansu. Shi yasa suka ƙirƙiro wata ƙa'ida: ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin yajuzu an yakuna karamatan li waliyyin. Haka kuma suka faɗi a cikin Kitabun Rima, wai alwali fi qaumihi kan nabi fi ummatihi. Haka a can kuma suka faɗi dai a cikin Kitabun Rima, ash-shaykhu lil muridi fi darajati la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wai matsayin shehu gurin muridi yana matsayin la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Dan Allah wannan bare na Allah da manzansa ba ne? Waye ya isa ya shiga matsayin Allah da manzo? Waye shi? Haka suka ce ƙarya wa Shehu Tijjani kamar ƙarya ne ga manzan Allah. In kawai Shehu Tijjani ƙarya, kamar manzan Allah kai wa ƙarya. Falyatabawwa maq'adan finnari man iftara ala nabi al-mukhtari kadhaka muftarin ala Tijjani maq'aduhu yakunu fin nirani. Dan Allah wannan bare na manzan Allah ba ne? Manzan Allah yana ta inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin, faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ƙarya gare ni ba kamar ƙarya ne ga kowa ba, haka manzo Allah ya ce. Suka ce a'a, kamar ƙarya ne wa Shehu Tijjani, kazaka muftarin ala Tijjani maq'adu yakunu fin nirani, cikin Ad-Durratul Kharida. Haka Sheikh Muhammad Nazifi ya kawo wannan baitin. Haka ka duba fa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi ɗin nan min waladi wa walidi wa nasu ajma'ina ɗin nan ko. To hakan nan ma aka sa Shehu Tijjani aka saka shi a matsayin manzon Allah. Aka ce ko babanka ne yake kin Shehu Tijjani ka bar shi, ko babarka ce take kin Shehu Tijjani ka batta. Kuma ba shakka sai ka yadda ka ƙudirce da baba da baba in suka mutu ba su tuba daga ƙin Shehu Tijjani ba to ƴan wuta ne. Haka Sheikh Abdul Wahid Nazifi ai ya faɗi a cikin Ad-Durratul Kharida. Wa da'amu bi ghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li wuddin wa khultatin.
Sannan ya sharhi kuma ya kiɗansa ya yi rawarsa. Ya ce walau kana al-mubghid lahu walidan aw walidatan laka. Sannan ya je gaba ya ce wala raiba indana annahuma yamutani kafiraini in lam yatuba min bughdi. Yace ba shakka da babanka da babarka sai su mutu suna kafirai a wajenka in ba su tuba daga ƙin Shehu Tijjani ba. Yanzu dan Allah wannan ba raina annabi ba ne? Manzan Allah ne in ka ƙi shi kai ka zama kafiri. Kuma manzan Allah ne in mahaifinka ko mahaifiyarka take ƙin manzan Allah, shi ne za a ce ka bar su ka bi manzan Allah. Saboda bin manzan Allah bin Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Amma an zo an ƙaƙaba Shehu Tijjani. Dan girman zatin Allah wannan ba raina manzan Allah ba ne? Har sai ana neman wanda ya koyar da al'umma raina annabawa. Kun ce Shehu Tijjani yana da matsayin annaba 40 cikin aljanna. Kun ce duk ɗan Tijjaniya za a bashi ladan matsayin annabi da ladan aikin annabi. Duk ɗan Tijjaniya saboda kuma Shehu Tijjani. Dan girman Allah kun ce da annabi da waliyi duk ɗaya ne. Sawa'an kana nabiyan aw waliyan mustawuna fi azihil martabati. Dan girman zatin Allah wannan ba raina addinin Allah ba ne. Kuna tara jahilai kuna gaya musu kanzan kurege. Daga jahili kwakwalwarsa ta cika da dattin bid'a da ƙarya. Daga nan sai ya ringa wa annaba kallon kallo, kallon hadarin kaji, kallon ba su isa ba, saboda Shehu Tijjani ma matsayinsu guda 40 yake da shi cikin aljanna. Ɗan Tijjaniya za a bashi ladan annabawan, sai ya ringa wa annaba kallon kallo. Shi sa wannan da ya ce zai take wuyan annabi a Kano, wala shaunan ne suka ɗora shi. Saboda tun ana ƙirƙiro ƙarya ana ɗaga shewunan ko suna ɗaga kansu, jahili yana ganin kai shewun nan ya kai, shewun nan fa ya kai, shewun nan ya kai. Daga nan sai a mantar da shi Allah, a mantar da shi manzan Allah, sai kawai tunanin Shehu. Daga nan sai ce shewun ya fi Allah, saboda an sa masa tunanin shedan cikin ƙwaƙwalwa. Shewunan nan kawai ake ji. Shi yasa waɗansu daga cikin masu kyakkyawan niyya a wajen maulidi, wallahi akwai waɗanda rigima aka ringa da su. Saboda idan ana batun manzon Allah sai ka ji guri yayi tsit, amma ana zuwa Shehu sai ka ga guri ya ruɗe, saboda an sa maka datti a cikin kwakwalwarka. Shehun nan kake gani fiye da manzon Allah, kuma shehun nan shi ya ringa koɗa kansa, waɗansu suka ringa koɗa shi. Allah maɗaukacin sarki ya tsare mana imaninmu, amma kun cutar da addinin Allah wallahi. Kuma ƙarya ne, babu wani Shehu da zai samu matsayin annabi 40 a cikin aljanna, ƙarya ne. In kuma ba ƙarya ba ne, ku hauro ku zo ku gaya mana inda aka yi ya samu wannan matsayin. Zan sa nambar kira, ka ku ƙara kira na ta baya, ni ba munafiki ba ne, ka ku ƙara kira na, ku kira ta nan. Ai ga littafin na ɗauko na karanta, ai ga littafin na ɗauko. Zan sa number waya, da Allah ku sa min number waya, ga ta nan ma an sa, ga ta nan an sa, gashi nan an sa number waya 07068689888, ga ta nan an sa. Allah ishire ku, Allah isa ku gane, amma ba za mu bari ku cutar da al'umman manzon Allah ba, wallahi ba za mu bari ba. Kai, wannan mutanen sun cutar da al'umma wallahi. Gashi nan ku kira ta nan. Na ga ɗan da zai zo ya kwaci Shehu Ibrahim a nan, na gan shi. Ina ma littafin yake, na gan shi gashi. Shehu Tijjani yana da ladan annabawa 40, wallahi ƙarya ne.
In kuma wani ka isa ka zo ka tabbatar da shi a shari'ance. Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau, ya gida Malam Usman? Malam Usman. Assalamu alaikum.
Kuma salam, na jinka.
Na'am, ka kira shi ne?
Eh, abin da
Eh, to ana jin ka.
To wani kaga wannan maganganun da faɗa alkan tun da aka
Kirana suke ta baya.
To.
Kullum min Imam Malik ya ce kullun yu'khadhu minhu wa yuraddu alayhi illa sahibu hadha al-qabr.
Ba mu zo nan ba fa. Ba mu zo nan ba fa, ba mu zo nan ba, za mu zo nan aran ma, za mu zo nan.
Ba mutum ma'sumi.
Za mu zo nan fa. Za fa mu zo nan, ba mu zo nan ba.
Kuma mu je muna ina jin ka, mu je.
Wato kai a ganinka annabi ne ya kamata ya faɗi wannan magana ko? Annabin ma ya kamata ya zamanto daga cikin ulul azmi ko?
Na'am, ina jin ka.
A'a, ina so ne ka faɗi fahimtar ka. Kai a ganinka annabi ne ya kamata ya ce Allah ya bashi matsayin annabawa 40 a cikin aljanna ko?
Eh.
Kai a fahimtar ka annabi ne ya kamata ya faɗi ko?
Gaskiya.
Idan kuma wani ya faɗi shi ba annabi ba, bai yi ladabi ga annabawa ba ko?
Wannan bai yi ladabi ga annabawa, ni barin iya faɗa ba yanzu haka.
To ba matsala. To Shehu Tijjani ne ya faɗi.
Shehu Tijjani ne ya faɗa wannan magana?
Eh, Shehu Tijjani ne ya faɗi.
To Shehu Tijjani ya ba mu ƙa'ida.
A wace ƙa'ida?
A'a, ya ce za samitu ma'anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. Shikenan.
Wato
kan wani sai ka tada jijiyan wuya ai.
kana ji Wato kana nufin wannan magana ba daidai bace kenan ko ta saba wa ta saba wa mizanin shari'i ko?
Shi Shehu Tijjani a wannan gurin yana magana akan bishara ko?
Aramma, wannan maganar tambaya ne ma, ta saba wa mizanin shari'i ko bata saba ba?
Gaskiya maganan nan yanda Shehu Tijjani ya ce ya faɗi ya ba mu ka'idan nan, gaskiya maganan nan ta saba wa Allah shar'i.
Ta saba wa mizanin shari'i.
Al-anbiya Hum a'la darajat fil janna.
A tsaya mana. Babu matsala, ta saba wa mizanin shari'i ko?
Gaskiya.
To Shehu Ibrahim shi ya tabbatar da ita a cikin littafin Tambihul Azkiya gashi. Kuma ya ce Shehu Tijjani ne ya faɗi. Wato Shehu Ibrahim shi bai san ta saba ba, kai yanzu ka fi Shehu Ibrahim ganowa ko?
A'a, wannan kuma kai ka sani.
A to ai shi bai gano ta saba ba, ya tabbatar da ita. Eh, ka fi shi ganewa.
Bari in gaya maka wani magana. Bari in gaya maka wani magana.
Kana ji.
Idan ana maganan annabawa to ba ma tuna kowa.
Okay, yanzu da Shehu Ibrahim kace kenan. Shi da ya tuno Shehu Tijjani da shi kake yanzu ko?
To shi Shehu Ibrahim din da kanshi me ya faɗa akan annabi?
A'a.
Shi bai da aiki sai
Kana ji me ya faɗa a nan shine topic, ba me ya faɗa a wani waje ba, me ya faɗa a nan.
To ni bari in
Shine Shehu Tijjani yana da ma'aunin annabawa guda 40 cikin aljanna.
A bishara ba, a bishara maybe.
Maybe.
In Allah ya ga dama zai iya
A'a, kada ka ce in Allah ya ga dama, Allah ya ga daman. Tun daga shi ya bashi. A'a, kana ji. Kaga kana ji. Aran ma gaskiya kana ji, ni ɗalibin shari'a ne, ba yanda za a ka tabbatar da abu ka ringa wai ai in Allah ya ga dama. Ai Allah ya ga daman, inda kuka san Allah ya ga dama ya bashi muke neman hujja, ba wai in Allah, ai Allah ya ga dama tunda an ce Allah ya bashi matsayin annabawa guda 40 cikin aljanna. Ina jin aran ma.
Wani magana ni Wallahi yanzu maganan nan da nake magana ma, wallahi ina ganin na yi su'ul adabi, dan ni ban kai in zo in yi magana akan a janabin annabawa ba.
Aran ma. A to eh, a kana ji
janabin shi Maulana Sheikh Niyas ko kuma Maulana Sheikh Ahmad Tijjani ko ba?
Wato kana ji? Wato kana ji? In na fahimce ka, kana ji, in na fahimce ka.
Koyar mana da rena annabawa. Wannan abun ne na ji wannan maganar ne na kira ka.
Gashi ka tabbatar tunda ka ce ya faɗi magana ta saba mizani na shari'a, an rena annabawa a ciki. Gashi ka tabbatar da topic ɗin.
A cikin wannan magana akwai gurin da Shehu ya ce ku rena annabi, ko kuma ya ce duk wani waliyi martaban shi da annabi ɗaya ne, fi sabilillahi mana.
Karkiyayya ta saka kai ka din kai rashin adalci.
To assalamu alaikum. A ramma za mu sauke ka mu ɗauko wani. Allah ya saka da alkhairi. Eh, mun gode.
Ya za ku sauke ni?
Ah, to ai mun gama. Ai mun gama da kai a ramma, ka tabbatar da abin da muke nema. Ka ce magana ta saba wa mizani na shari'a.
Ka yadda, ka ji ni.
A ramma fa mun fa gama da kai.
Ka yadda Shehu Tijjani bai koya mana da Shehu Ibrahim ba su koya mana rashin ladabi ga annabawa ba?
Gashi sun ce Shehu Tijjani yana da matsayin annaba 40, kai ma ka ce ba wai ladabi ne ga annabawa ba, magana ta saba mizani na shari'a shikenan ai. Ai abin da na zo na yi kenan, ka tabbatar da shi.
Shehu ina zuwa.
Allah ya saka da alkhairi, ina ganin za mu ɗau wani aran ma, za mu ɗau wani. Allah ya saka ma.
Shehu Tijjani ya Allah ka
A to ai aran ma in muka tsaya za mu ta gaddama ne, ni ne ai na sauke shi. Ai ka tabbatar mana da abin da muke nema aran ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Alkanawi.
Barka da zuwa Malam Yushau.
Sai ka kwana biyu.
A wala ga munan muna nan.
Ka yi sada ni na bide ka na gaji baka da lokaci na.
Eh wallahi abin sai dai addu'a, abubuwa sun yawa, ina so kullun na ringa karatu amma wallahi abubuwan sun yawa, Allah dai sa mu dace.
Eh, shin na da wasu ababa da mu tattauna alkarshi ma su fita kaina na yi maka risala na gaji. To da fata shai kana lafiya, su malam kaki su da su shekana sun Kano.
To duk suna nan kalau, ga malam kaki su ma yana gefe na.
To masha Allah, wannan mika miki gaisuwa na. Eh Sheikh Alkanawi.
Na'am.
A magana biyu kafin faɗi magana na kan program da kake yin ga. A don Allah na ga wasu suna nan wai Ahmad Shitu ko wani ne suna nan dai suna ta zage-zage kamar dai suna da wani dalili. To ni roka zai musu saboda Allah. Da su call mana ga kaman kan da na kiran ka iya so she su kure ka don suna cewa kai jahili baka sa abin da kake ciki ba. To don Allah ina rokan su ne saboda Allah, don girman Allah. Mu muna bi don kana gara muna hujjoji ne. Wani lokaci ma mu doki littafi mu ma mu gani da gaske na abin da Sheikh Alkau ya faɗin gaba a karya yayi ba, she mu tabbatar. Don Allah yan bid'a yan tarikan Tijjaniya in dai da gaske ne abin da yake faɗin karya, don Allah ka kira yanzu ga mu muna ji ka kure shi, kaga ka taimaka muna. Rokan su nike yi Sheikh Alkano, ko zaka suna kan layi nike magana da kanga.
Allah ya sa mu dace.
Yawa. To Sheikh Alkano, sannan magana na biyu. Wato yau na tabbatar kaman wato yan tarikan Tijjaniya kowa ni tun daga annabawa in dai darjan mai shi dai zube, in dai na shehun su siya sira to ba ruwansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ah, domin shi ka gani yanzu ga wanda ya sauka kafin na kiran ga.
Na'am.
Ka gani yana masa maka kai fasara shi dai yana ji ya ji ka ce kaman wai shayanan su ke sa ana rena annabawa. Yanzu ka kawo mishi kan ka'ida, annabi fa a addinin musulunci ya fi kowa, annabawa sun fi kowane waliyin da ke kan duniyan ga. To, she gashi wani shehu don karaman shi ya ce to su annabawan ma shi yana da matsayin ɗaya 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 al 40, kuma ka karanto cikin Jawahirin Ma'ani. Ko ba haka ba, gashi kuma cikin littafin Shehu Ibrahim, shi kuma Shehu Ibrahim ya zo bayan Shehu Tijjani. Wannan ka'idan da wanga mutum ke magana kai, Shehu Ibrahim bai san shi ba ne as mukaddami babban mutum cikin tarikan Tijjaniya wanda ya wasa tarikan Tijjaniya a West Africa. Sheikh Kano, yanzu da ka karanton nan she yake son ya ce okay yana son ya ji, yanzu ya tabbatar kamar wangan gare yana annabawa ne. Kaga she kuma koma ya ce wai shi matsayin shi bai kai yayi magana a janibin shayanan shi ba. Kenan wato shehun shi ya faɗi, wato dole ya yi makauniyan biyayya kenan, wato ko da annabawan su da su kaskanta.
Assalamu alaikum.
So da shi yau ga tarika ya kara wuro musamman kuma na Tijaniya.
Gaskiya ne.
Allah ya shiryar da mu.
Amin amin.
Allah ya shiryar da mu. Abin akwai ban tsoro. An karanto ka tabbatar ba.
Ai kana ji.
Yanzu kuma da ka gane shehun ka ya faɗi, ranka ba ta sai ka ce kamar kai ba za ka kai hukunci ba, shi dai wato abin da shehun ka yayi daidai ne. Wato shehun ka ya fi ba annabi kenan, ba ma guda ba, al 40.
Ka san wani abu? Ai shi yasa kana ji, shi yasa na ƙi na gaya masa wanda ya faɗi maganar.
Inna lillahi wa na'am shek.
Inda tun farko na gaya masa wanda ya faɗi wannan maganar ko, to da bu zai ce ta saɓa mizani na shari'a ba, da bu zai faɗa haka ba.
Eh.
Shi yasa sai da ya tabbatar da hukuncin na ce to wane ne ya faɗi. Allah ya sa su gane.
To kuma ma shek Alkanawi, abin mamaki da ya saba da mizanin shari'ar da Shehu Tijjani fa, shi Shehu Ibrahim shi ya fiye bin wannan ka'ida na Shehu Tijjani kenan, shi ya girman kai kenan ko?
A ai shi ne ai na ce wato shi ya fi Shehu Ibrahim ganowa.
Ya zai tabbatar
Tunda shi ya gano ya saba wa mizani na shari'a, amma Shehu Ibrahim ya ƙara tabbatar da shi, shi bai gano ba.
eh na ji ka tabbata ko confirm. La ilaha illallah. Ka Allah ya shiryar da mu.
Amin, amin, amin. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
Ko kun bidiya da Allah ku yi hankali, ku yi hankali. Wa kukan kurciya jawabi ne. Na gode Sheikh Alkanawi.
Allah ya sa mu dace. Na'am, jazakumullahu khairan. Da haka dai ga number nan, kai akwai waɗanda suka ta kira. Akwai waɗanda suka ta kira, to tsaya mu gani. Assalamu alaikum.
Ya Sheikh. Sheikh Malam Alkanawi, ayyakum Allah.
Na'am, barka, an lafiya.
Na gaji a gida, ya kwana biyu.
Alhamdulillah, ya ibada.
Ya ishihadi. Wala alhamdulillah, to muna muku fatan alkhairi da kai da malam kaki su wannan namijin ƙoƙarin da ake wajen wayar da kan mutane bisa hujjar dalili, Allah ya saka da alkhairi.
Mu ma muna muku fatan alkhairi. Amin, amin, kuma Allah ya saka mu.
Wato ni na daɗe a rayuwa na ban masu son zuciya
Mm.
da tsiya kamar mutanen nan ba, tsakani da Allah. Ka san wannan abin da ya faru yanzu da wannan kolan, makamanci irin ta guda biyu ya faru.
Mm. Okay.
Ɗaya da Malam Ahmad Al'ilmu Azinatul Fata kaina kuma akan mutum ɗaya.
Mm. Mm.
Akwai wani lokaci ya je yana program a gidan babarsu, na bibiye shi, na kamo shi a wuya.
Mm.
Yana magana dariƙa kaza kaza, ce masa Allah me hukuncin wanda ya ce dariƙa ta fi musulunci, ko kuma fita a dariƙa ta fi wahala akan fita a musulunci, musulunci ta fi sauƙi.
Mm.
In ka fita a dariƙa kare ne da ba ta ɗauru ba. Sai ce wa ya faɗa?
Mm.
Ce a hukuncin wanda ya faɗa. Sauke hukuncin zan gaya maka wa ya faɗa. Ya dage, ya dage. Wallahi kaman ka sani ina ce wani ne ya faɗa a littafi kaza, sai ya fara kwana. Ai kaza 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 kaza, ai kaza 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 kaza, kawai ya kauce. Mutanen nan baka suke wallahi. Kaga na biyu, Malam Ahmad ya zo ya riƙe tsitsa shi a gidan babarsu akan abin da ya shafi ayan da tafsirin cikin suratul Yusufa, wanda mai gidansu ya ce manzala ya kasance cikin jahilai. Da Malam Ahmad ya karanta sai ce shi bai iya maimaita maganan ba. Amma bana da ya ɗauko na Ibn Baz ya zazzagi Ibn Baz a gurin. Mutanen ba sa tsoron Allah fa.
A ina jin ka ɗan samu wahabi.
Ba sa tsoron Allah fa.
Na kan cewa khuliqa min ma'in mahin ne.
Yawwa, shi kuma wancan ya yi kuli ga min mayin kazara. Shi na mai gidansu.
Eh, qadir. Eh, min ma'in qadir.
Na Alhaji Ibrahim Yas.
Eh, haka Shehu Tijjani yake. Wallahi hawa wadda suke yi suna bayyana wa duniya kansu.
Ya rena manzon Allah, wato matsayin Shehu Tijjani wannan. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ana ji na? Wato matsayin malamin su ya kai ya rena manzon Allah.
Ina jin ka.
A faɗansa kamar yadda wanda ya tabbatar yanzu.
Kai wai
A matsayin malamin sa ya kai mai su adabu manzon Allah, shi ya halatta ya ko?
wai ya zai
Ya halatta. A'udhu billahi.
Allah ya shirye su.
Wato mutanen nan mahayanta ne wallahi, tsakani da Allah mutanen mahayanta ne. Ni kullum addu'ar da nake yi shine tsakanin mu da su, mai gaskiya Allah ya taimake shi.
Eh, ai jama'a suna ganewa, alhamdulillah. Amin, amin, wannan shine fata.
Hello?
Ana jin ka, ana jin ka.
Assalamu alaikum. Mai gaskiya Allah ya taimake shi.
Amin, amin.
Yawa mai ƙarya Allah ya kaskanta shi ko a ina yake, Allah ya nuna tsulinsa kowa ya gane cewa magarici ne.
Insha Allah. Amin.
Wannan shine addu'a na kawai.
Amin. Amin.
In sun ji su ce amin a cikin comment section, su ce amin da Allah.
Jazakumullahu khairan. Amin, jazakumullahu khairan. To akwai wanda suke ta kira, ga wani nan. Ku bari da Allah mu kira waɗanda suke ta kira. Kowaye kai, wallahi sai mun yi kiran ka, kowaye kai. Kuma ga littattafai nan a nan. Abin da yasa na dage aran masu ya fassara da ya sauka. Ai suna cewa ba ma fassara daidai, haka suke makalewa. To kaga yanzu fassarar ɗan gida ne, Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40. Fassarar ɗan ɗariƙa ne.
Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40 cikin aljanna. Kaga fassarar ɗan ɗariƙa ce, da ita ne aka gina. Ku bari, akwai wanda suka yi ta kira da Allah. To ga wani ɗan uwa nan yana ta kira. Wala ko prof ne ya kira, wala sai mun kira shi mu ma. Mu gaskiya muke so a bayyana wa al'umma. Gaskiya muke so a bayyana wa al'umma. Daga gare mu ne ko kuma daga waninmu. Shi yasa to annabawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, dan wada.
A Sheikh Alkanawi. Kana magana da Abdullahi Idris an tsauta ka lafiya ka.
Amma kakka sauka daga kan topic. Mu tsaya akan nan.
Eh, mun tsaya topic ɗin wannan mun riga mun gama shi ai.
A to idan mun gama, kana ji, idan ka tabbatar da mun gama wannan, kaga in na sauke ka ai na yi daidai.
Kana ji? Eh. A wannan maganan.
Wato yanzu kana ji, aran ma, assalamu alaikum. Wato aran ma, ka tabbatar da mun gama wannan topic ɗin, ashe sauke ka da na yi na yi daidai kenan. Kai so kake yanzu mu shiga wani topic ɗin. A ni topic ɗaya na zo na yi.
Na ƙara zuwa.
To kana ji?
Na ƙara yi ai.
Eh, to yanzu kana ji?
Ka san
Ka bari sai na zo, aran ma, assalamu alaikum aran ma. Aran ma, yanzu ka bari sai na ƙara zama akan wani topic ɗin sai ka zo, tunda mun gama wannan. Ni yanzu zan ci gaba da yin wannan ne, akwai masu yin magana akan wannan ɗin suna nan da yawa suna jira. Shi yasa ɗazu ma ai na sauke ka, akai mun gama da kai.
Sheikh Alkanawi.
Na'am, aran ma.
Dan Allah ka bani minti ɗaya, minti ɗaya.
A aran ma, idan na baka minti ɗaya, kana ji, zaka fita daga topic ne. Ka ce mun gama wannan da kai, da haka kana ji? A cewa da kai mun gama wannan topic ɗin kenan ba daidai ba ne. Zaka ƙara komawa kenan, ba mu gama ba ko?
Kai haƙuri, kai haƙuri, ka bani minti ɗaya.
A arama, ina ganin da ka yi haƙuri arama.
Minti ɗaya dan Allah, ina so minti ɗaya dan Allah.
To ina jin ka.
Fi sabilillah, yanzu a cikin wannan maganan da ka faɗa na Shehu Tijjani.
Na'am.
A cikin wannan maganan akwai gurin da Shehu Tijjani ya ce yana an ko kuma wannan a cikin me abin da mutum zai cire a wannan magana shine arena annabi fi sabilillah.
Aramma, yaya kake so ka ringa komawa baya? Kai ma ka tabbatar da maganar ta saba wa shari'a fa. Haba aramma.
Ka ce wai Shehu Tijjani shine ya koya wa almajiran shirena annabawa.
Aramma. Aramma, mun gama fa, kaka koma baya, ka tabbatar da ta saba wa shari'a.
Mun gama, amma ina son tuna maka wannan ayan, ma yalfizu min qawlin raqibun wa atid. Wallahi Sheikh Alkanawi, a dinga sa tsoron Allah duk harakokin mu, mu dinga sa tsoron Allah, mu yi adalci.
A wallahi Allah ya saka ma. Arama, wallahi wannan tunatarwar da kai aya ka janyo, Allah ya saka ma da alkhairi. Eh, mu ringa sa tsoron Allah, wallahi na gode ma. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin arama, jazakumullahu khairan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, ku dan bari da Allah, afwan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Ala Alkanawi, kana magana da Muhammad Sani, Birnin Kudu, Jigawa.
Malam Muhammad Sani, Birnin Kudu, Jigawa, muna jin ka.
Na'am. Ala Alkanawi.
Na'am.
Wato ni abin da nake so ce a wannan topic din naka.
Na'am.
Zan yi jan hankali ne ga malaman sunna waɗanda suke inkarin irin wannan koyarwar da kuke yi, irin karantarwar wannan da ku.
Akaramukallahu.
Za a ga mutane
Akaramukallahu.
Wai yana ahli sunna, wai sai kaga wai yana cewa wai irin wannan abubuwan, akan topic zan yi magana, Malam Kano. Wai irin wayannan abubuwan da Tijjaniya suke yi, wai ba laifin shehu ba ne. Ya kaga wai mutum ahli sunna ne, zaka ne yana mugun bata mun rai Allah.
To arama, akaramukallahu. Ina ganin mu daina waiwayawa, mu dai mu ci gaba da yi.
Ajin kamala.
Eh, mu ci gaba da yi.
Gaskiya ne.
Yana kallo kuma jama'a
suna Malam Alkanawi, za
wani bai gane ba yayi suka, mu rabu da shi.
Za ga mutum sai ga mutum yana ikirarin wai shi ahli sunna ne, amma kaga yana wai nuna wai irin su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim ba ruwansu da irin abubuwan da 'yan Tijjaniya suke yi. Kuma sai na ga da yawa ma za ga su ma akwai 'yan Tijjaniyan a cikin su wanda za ga su ma kansu wallahi Kawai dai suna ikirarin su 'yan Tijjaniyan ne, amma da a ce sun san abin da waɗannan mutanen suke yi, wallahi ba su bibiye su ba, ba su ci gaba da tafiya da su ba.
To Allah ya sa mu dace, amma da mu ƙyale su, Allah ya sa su wa'ancan su gane, su masu da'awar sunna din. Mu dai ba za mu fasa ba, kuma ba wanda ya isa ya sa mu fasa, tunda ai ba zage-zage ai muke ba, littafi muke buɗewa mu karanta. Idan wani kana da awar sunna kana inkarin abin da muke fito, yanda za mu sa ɗan ɗariƙa a fefe, wallahi haka za mu sa ka.
Gaskiya ne,
Mu ba ma zagi, kuma ba ma saba aƙida ahli sunna a cikin da'awanmu.
wannan haka yake.
In kuma mun saba ka fito. Shi yasa irin wa'annan kana ji ku daina dakata tasu, wallahi wa'ansu kana ji suna ɓata abin ne saboda su ba za su iya ba, wani kuma ya fito ya yi.
Gaskiya ne Allah. Na'am, na'am, gaskiya ne,
To kaga wannan kuma san zuciya ne.
gaskiya ne,
Irin wayannan da kake kallo, wani ma ba shi da ma littafi ɗaya na ɗariƙa, bai san komai ba.
wallahi. Na'am,
Kawai tunda ai bai sani ba kuma ba shi yake ba, tsaya ya zo ya soki abin.
gaskiya ne, wannan
Kaga mu ba ruwanmu da su. In mutum ya haifu ko malami ne na ahli sunna, in ya isa,
gaskiya ne, gaskiya ne. Allah Ubangiji.
sanda muka buɗe littafi muka ce Shehu Tijjani ya ce, tsallakowa zai yi ya ga yanda za mu ƙarke da mu da shi a
Na'am, gaskiya ne wannan.
yaya zan ce, a duniyar su wannan social media. Tsallakowa zai.
Ƙwarai kuwa, ga nan baka nan ko ina ta zagaya.
Allah ya sa mu dace.
Eh, ga gaida malam Kakisu, ina muku.
To insha Allah ya ji ka. Shi yasa da Allah ƴan uwa ku ringa kyala waɗanda suke wannan iwon. In mutum ya isa mu gaban mu zai zo, ai ga nan ba nan mun sa. Allah yanda za mu daka ka haka za mu daka ɗan ɗariƙa. Yanda za mu daka ɗan ɗariƙa haka za mu daka ka, dan ba wai wani alama ne a jikinsa ko wani zane ne a jikinsa shi ɗan ɗariƙan muke masa raddi ba, kaucewa ya muke masa raddi. In kai ma ka kauce haka za mu yi ma. Babu wani shafaffe da mai a hanyar Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Barka da ranka, Zubairu Abubakar daga Maiduguri.
To Malam Zubairu, muna jin ka.
A kawai fata alkhairi na kira iyi da kuma a ci gaba da toshe kafa da za a iya kawo mana miskila a cikin wannan program da ake yi.
Okay, to ba matsala insha Allah.
Duk wanda ya kawo wani zai saka wani zance na wani abu kaza ya faru, wani ya ce kaza, a abin da ake magana kawai mutum in yana da abin da zai kare ya kare, in an zo wani topic na daban mutum sai zo ya so ka ci a kai.
A gaskiya ne, shine abin da yake faruwa ai.
Allah ya kara buɗe.
Amin amin, da zakumullahu khaira. Ai daman shine. Daman shine abin da ake ga abin da kawai Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40. Kuma fa Shehu Tijjani fa shi ya fa faɗi.
Assalamu alaikum.
Shehu Ibrahim ya maimaita. Su illa kenan akwai wanda ai nace masa, nace ku ba ku iya ba. In so kuke ayi balance tsakanin mu da ku, to ku kawo inda Ibn Taymiyyah ya ce yana da matsayin annabawa, to sai ayi balance. Amma ko wani ya gaya masa ko wani muta muka Shehu Tijjani shi ya ce, kuma ga wajen Shehu Ibrahim ya maimaita ya ce eh Shehu Tijjanin ya faɗi. Ga wai abu nan, to shin daidai ne ko ba daidai ba ne? Aran ma dai ya ce wannan maganar ta saba wa mizanin shari'a. Eh haka aran ma ya tabbatar mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, dan wadawa muke magana?
Akramakallah. Sunana Musa bin Muhammad, ina kira daga garin Abuja.
Na'am, Malam Musa bin Muhammad, muna jin ka daga Abuja.
Almajiri ne akramakallah, almajiri ne.
Sanna zuwa.
Wato malam, abin da yake ban mamaki, wallahi ni wannan mabiyan wallahi tausayin su nake ji.
Na'am.
Yanzu ka duba inda shehinnan nan suka canza addinin Allah, suka ba mabiyansu wani abu daban a matsayin addini. Wani abu ko a Kiristanci ba za ka ji shi ba, ko a Bible babu wallahi. Yanzu da irin wannan aqidan ba gwara ma mai cewa Allah uku ba. Ka san direct arne ne kawai, ba wani abin nan. Amma mutane an zo an fake da addini. An ɗauki kuma wallahi wasu mabiyan wallahi malam da gaske suke, kar ka ɗauka wai iya fahimtar su kenan wallahi. Yanzu gashi muna da yara a nan wajen, yaran da ƴan hakika su sun mamaye da abin ma zamani.
Sun mai da abin zamani akrama kalla. An canja yara addinin su, an ɗauki wani abu an ba su a matsayin addini. Kai, Allah ya isa, wallahi ba mu yafe ba, wallahi Allah ya isa.
Allah ganar da al'umma.
Allah ya biya ku malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin da
Wa iyyakum, barakallahu fikum.
Ina ganin akramaka Allah Malam Musa bin Muhammad, ina jin bai saurari abin da muka tattauna ba. Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40 ne. Shine topic ɗin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Malam Usman, ya gida, ya ibada?
Wallahi lafiya lau ya Sheikh, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah Malam Usman.
Masha Allah, ina gaisuwa kuma ina ƙara gaida Malam Kakisu a kusa da kai.
Eh, Malam Kakisi ya tashi, ni ma na kusa tashi yanzu kuwa. Ɗan uwa ku ya ƙuri masu kira.
Masha Allah ya Sheikh, dangane da arama da ya hau da zu ya ƙara dawowa a karo na biyu. Arama da tsoron Allah, wannan abun kaɗai da ya da bakinsa, ba wani ya sani ma a baki ba, ya nuna wa duniya wannan kaɗai ya sai mai wasu wasi a cikin tafiya ta ɗariƙa da yake ciki. Wato tun farko yana ya san cewa hakan ne bai isa ya saba abin da aka faɗi ba. To don haka kawai a karanta mashi.
Malam Usman, kana da matsalar network. Malam Usman, kai ya kamata ka zamo na ƙarshe. Kai ya kamata ka zama na ƙarshe, amma kana da matsalar network gaskiya. Kana da matsalar network Malam Usman. Ya ce ka ji tsoron Allah. Allah, wannan shawara ce, Allah shi ya cancanta a ji tsoronsa. Shamsuddin Kabir, ai zuwa za ka yi, buguwa za ka yi Malam Shamsuddin. Amma ka ce in ji tsoron Allah kuma kana ƙasa. To Malam Usman, kai ne na ƙarshe fa, kai ne na ƙarshe. Assalamu alaikum, kana da matsalar ne to kuma kai ne na ƙarshe. Malam Usman.
Ya shekara jina yanzu?
Eh, ana jin ka.
To, arama a take-takensa. Idan yau misali cewa aka gashi misali a zahiri alfasha gashi kuru-kuru a hannu, wallahi a zahirin sa nuna cewa sai ya zo ya bashi kariya, ya ce kariya ne, ba haka ba ne ba. Ya ga magana kara mutum ya faɗi, kai da kanka ka maimaita, ka gamsu da wannan abin ba daidai ba ne ba, kuskure ne, kuma ya aka saka bai kamata ma ka zo ka tuma ba, because haka zai ba mutum jahili a ce yau ga shehi wani na annabawa guda 40.
Allah Malam Usman, kana da matsalar network.
To ba da mu ya shiga network ne, ba matsala shi.
Allah, kana da matsalar network, amma wannan kai ne na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Amma na ji daɗi, alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wallahi kace assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wala barka da ƙoƙari.
Na an lafiya a gida, ya ibada?
Alhamdulillah, gaskiya ni da aka ce ni ne aka nesa aka daga.
Eh, wallahi suna ta kira kuma.
To
Tsinta a cikin wannan jawabai naku na yau da kullum da kuke yi.
To assalamu, kai ma kana da matsalar network. Yan uwa, ku yi haƙuri zan tashi. Ku yi haƙuri zan tashi. Wato kamar yadda ne muku bayani, kuma na sa sunan topic ɗin, kuma na buɗe littafi na karanto ko littattafai. Wato inda a ce 'yan ɗariƙu da shehunansu da su suna da fiƙihun da'awa, to wallahi da ko Shehu Tijjani yana da wannan matsayin ba za su faɗi su ringa rubutawa ba suna maimaita wallahi. Saboda mai saddan lizzari'a. Saboda wani jahili ba iya matsayin zai tsaya ba. Wani jahili in ya tafi ba mai masa birki. Inda suna da fiƙihu da'awa, inda kuma sun karanci irin koyarwa na manzan Allah, wallahi ba za su ringa zuwa suna faɗin Shehu Tijjani suna rubuta yana da matsayin annabawa 40 ba wallahi. Inda sun san tsarin musulunci na shari'a na daidai, wallahi da ba za su ringa faɗi ba. Saboda mai saddan lizzari'a, ballantana ma ba ma wannan matsayin. Ko wannan ne kawai. Shi yasa in jahili ya zo ya ce to ɗaya yake da annabi ko ya fi annabi, su ne suka koya masa. Su suka koya masa. Don wace su ƙirƙiro abin da ba Allah ne ya faɗi ba su ƙaƙaba shehunai, ko Shehu ya ƙaƙaba wa kansa, ya ta ziga kansa. Ƙwaƙwalwar jahili ta ne masa wahayin to wannan fa ɗaya yake da Allah ko ya fi Allah ko ɗaya yake da annabi. Yasa dai mun gama, kuma wannan in ma kai kira na ta ƙasa akan wannan maganan mun gama da ita. Mun tabbatar Shehu Tijjani ya ce yana da matsayin annabawa 40 a cikin aljanna. Kuma mun samu ɗan ɗariƙa ya ce maganan nan ta saɓa wa shari'a. To ya rage ga mai hankali, ya rage ga mai hankali. Kaga wannan saƙon akwai raina annabawa ciki. Kuma na karanto aqida Ahlus sunna game da wannan irin wannan maganar. Abu Ja'far at-Tahawi cikin al-Aqidatu at-Tahawiyya ya ce wala nufaddilu ahadan min al-awliya'i ala ahadin min al-anbiya'i alayhimus salam. Yace wa naqulu nabiyyun wahidun afdalu min jami'il awliya'i. Yace mu Ahlus sunna wal jama'a, ya ce ba ma fifita wani daga cikin waliyai kowaye shi akan wani daga cikin annabawa, kowane annabi ne, ba ma fifita waliyi a kansa. Yace bari dai ma muna cewa annabi ɗaya ya fi dukkanin waliyai kakaf ɗinsu. Wannan shine aqida na Ahlus sunna wal jama'a. Amma saboda raina annabawa kuka ce 'yan Tijjaniya suna da ladan matsayin annabawa da ladan aikin annabawa. Shehu Tijjani ya faɗi. Sannan ya ce yana da matsayin annabawa 40 cikin aljanna. To yanzu dan Allah in wani ya zo ya ce zai taka wuyan manzan Allah ko kuma ya ce zai wani wannan, dan Allah sai ka tsaya tunanin ma waye ma ya koya masa. Ai wanda ya nuna masa annabawan nan ba su kai ba sai an tattara 40 sannan ɗaya, sannan ya yi daidai da shi matsayinsa shi guda ɗaya a cikin aljanna. Shi ya sa aka raina annabawa. Wanda ya ce ‘yan ɗariƙarsa suna da lada na matsayin annabawa da ladan aikin annabawa, shi ya sa ‘yan ɗariƙar suka raina annabawan ai.
Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ku gane. Wallahi ku ƴan uwanmu ne, wallahi kuma muna son ku wallahi. Wannan rayuwar ba komai bace, ba komai bace. Kakka tashi ranar alkiyama a cewa ka bi ka tsaya rara gefe kana kwala-kwala, kana zara ido kwala-kwala. Ba ma so mu haka. So muke da mu da ku duk mu shiga aljanna wallahi. So muke da mu da ku duk mu tashi a tutan manzon Allah, mu saki kowa. Annabi direct kawai. Kada mu riƙi wani wanda zai sa mu rena annabi ko ya sa mu rena wa'insu annabawa. Mu wallahi ba ma kin kowa, ba ma cin mutuncin kowa, amma sai mun bayyana addinin gaskiya. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kuma ba ma cewa dole sai ka bi, amma dole mu mu isar, nauyi ne Allah ya dora mana. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. In alayka illa al-balagh lasta alaihim bimusaytir laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Shi yasa kawai mu abin da muka iya kenan mu isar. Amma dan uwa ka sa kwakwalwarka kai tunani, Allah bai yi ka a dabba ba. Allah ya yi ka a ɗan adam, ya karrama ka, ya mutunta ka, ya sa ma hankali. Allah ya yi ma bayanin hanya ta shirya da taɓata, inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. Kakka zamanto kamar dabba. Ka tsaya ka auna wa'annan masu raina annabawa da masu cewa a tsaya iya annabawa kawai, kada a raba wani shi ba annabi ba a ce yana da matsayin annabawa 40 ko zai yi kaza da a'a. Ka zama mai hankali. Allah ya sa ka gane. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.